Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Barista Zinat na marubuciya Zainab Lawan Salis, kashi na 24, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. San Muhammad Ishan na hango dan yanzu ya tashi daga barista ya koma San. Ya zama wani cikakken magidanci dan har wani tumbi ya aje ga farin nan nashi har wani ja yake yi, kai ka ce ba girma yake ba. Safa da Marwa kawai yake kafin ya juyo ya daka wa direban nashi tsawa. Kai wani irin mutum ne da zaka tafka wannan kuskuren? Ka san wa ka je ɗauko min kuwa? To ina baka gargaɗi na ƙarshe, cikin mintuna kalilan na ga iyalaina a nan. Da sauri direban ya miƙe ya fita. Girgiza kafa ya ci gaba da yi kan daga bisani ya juya yana kallon Raihan da yake gani kamar ya san fuskar. To amma a ina? Kallon shi ya sake yi a karo na biyu sannan ya buɗe baki ya fara mishi magana. Ya wuce ciki tunda dare yayi. Misalin ƙarfe 7 na safe Sani na fito cikin shigarsa. Wata da kakkiyar shadda wadda ta sha uban aiki. Ta yi mishi kyau a jikinsa. Yanzu da girma ya fara zuwa mishi, manyan kaya yana yawan sa su ba kamar da ba da ba damu da sa su ba. Ko da ya fito falon sai ya tadda an shirya mishi breakfast, amma ko kallon gun bai yi ba, kallon ɗaya gefen yayi inda ya ga yana zaune, kalli tebul ɗin gabansa ya ga har tea an haɗa masa amma bai sha ba. Rayan ɗin ne ya ƙarfin halin ce mishi barka da safiya, dan shi ma a cike yake da mutumin, kawai dai yayi shiru ne dan yana gidansa ne. Ishan ɗin ma a ciki ciki ya amsa masa yana faɗa masa ya ci abincin. Rayan ya ce na koshi. Ishan ya ce shikenan mu je. Miƙewa ya bi bayan Ishan ɗin suka fita. Da sauri direban ya buɗe ma Ishan ɗin ya shiga gaba. Shi ma Rayan a hankali shi ma ya buɗe bayan motar ya shiga. Ishan ne ya kalle shi kaɗan sannan ya ce ka faɗa masa a wani ɓangare kake. Rayan ya buɗe baki ya ce a AZ001. Tafiya kaɗan suka kuwa suka yi su apartment ɗin. Rayan ne ya fara fita da sauri don shi babban burinsa ya fara tozali da mahaifiyarsa. Yar kararrawar ya buga sannan ya juya ga su Ishan ɗin ma ba su fito ba. Mai aikin ce ta buɗe masa ya shiga, yana shirin maida ya rufe ya ji an riƙe ƙofar, da mamaki ya juyo. Ya ce da Ishan ɗin ne don haka ya ga Ishan ɗin ne don haka ya matsa ya bashi hanya. Ya kwa shigo ciki. Mai aikin na mishi sannu da zuwa sannan ta tafi kiran Hajiyar. Ko minti 5 ba ba ta fito cikin shigarta ta kamala, tana sanye da atamfa super holland mai yellow da kuma black. Ɗinkin riga da zani, ta lulluɓe jikinta da tafkeken mayafinta. Shi ma baƙi. Ta ƙarasa fitowa, Rayyan ne ya je rungume ta yana murna tare da faɗin na dawo my sweet mom. Welcome my son. Kallon inda Isha nake zaune ta wanda dai da shi ma ya ɗago kai kenan ya saurin mai da kai ƙasa saboda wani irin faɗuwar gaba haɗi da kwarjinin matar ne suka diran mishi. Yayin da ita kuma da ido take tambayar Raihan waye shi. Ƙarfin halin miƙewa Isha ne ya ɗan matso gabanta yana faɗin barka da safiya. Amsa mishi ce tana mai son jin ƙarin bayani. Raihan ya ce Mom, kin san jiya an samu akasi a wajen motar da zan zo, daga ƙarshe dai wadda na shiga wadda wannan bawan Allah ya tura a ɗauko mishi matarsa ce. Shi yasa kika ga ban dawo ba, a can na kwana. Sannan yanzu ne ya zo ne zai wuce da matarsa don ya san tunda mistake akai to nan aka kawo ta. Shiru ta na 'yan sakanni tana kallon Ishan ɗin. Wannan kam ai ta san shi tunda ba ɓoyayye ba ne. Amma to me ya haɗa sa da yarinyar? Yanzu wannan ɗin sirikinsu ne tunda da yarinyar ta ce Alhaji Mansur mahaifinta ne. Kenan dai yana da haɗi da ita tunda dole jininsa ce. Amma kuma anya yaron zai yi mutunci kuwa? Yes ma, na zo ne kan na tafi da matata. Gefe ta matsa tare da zama akan wata kujera wadda gaban ta tebul ne ɗan ƙarami mai ɗauke da kwaf da jarida a wajen. Da alama a wajen hutawarta ne. Magana ta fara tana yes, haka ne, jiya an kawo wata yarinya tana ɗauke da twins a madadin ka, sai dai da sauri Isha ne ya ɗago yana faɗin sai dai me kuma? Ita ma kallon shi ce ta ci gaba da ya magana sai dai a yanzu yarinyar ba ta nan, tun ajiyan ma ta bar nan sakamakon. Ishan ne ya miƙe a firgice yana faɗin me, dan Allah kar ki faɗa min wani maganar, matata ce ba ta bar nan, ta hakan ta faru ko kuma korarta dai aka yi? Ya matso har kusa da ita yana ƙoƙarin kama hannunta, jikinsa har rawa yake. Ya ce mai taimaki ne mama?
Baki ko ji tausayin ta ba da yara ƙanana, amma kika bari ta fita, me yasa ne? Wahid, ya isa haka. Ya za ka zo kana yi wa mahaifiyata tsawa, kai waye? Cikin tsawa ita ma maman ta ce, Rayhan, ya isa. Irin tarbiyyar da na baka kenan? Ba na son na ƙara jin muryarka a nan. Hajiya, wallahi a duniya idan ka cire mahaifana babu abin da nake so kamar matata da yarana. Kuma ki sani duk abin da ya same su akwai alhakinki a ciki. Don haka yau ba sai gobe ba zan shigar da ƙararki. Hajiya ta nisa ta ce, sai dai ka haƙuri, dan ba ni na ce ta tafi ba. Na shiga ciki na fito ne tadda ba ta nan. Maganar shari'a kuma sai dai ka yi haƙuri, dan jirgi na ƙarfe 2 na rana zai tashi zuwa Najeriya. Amma kana da damar ƙarata a can. Ta juya domin ɗauko handbag ɗinta a kan firij, ta ciro wani card ta ajiye masa a saman seat ɗin da yake. Ta ƙara da faɗin, location ɗina Abuja ne, zaka ga address ɗin, ina sauraron ka. Tana gama faɗa haka ta juya ciki. Shi ma Rayhan binta yayi suka bar Ishan ɗin a nan zaune. Daga baya kuma da ya gaji ya ɗau katin ba tare da ya duba ba ya fice wasa. Misalin ƙarfe 11 na safe, Zinat na zaune na shan tea kaɗan kaɗan saboda yanda matar ta takura mata kan ta sha tunda shayarwa take. Ita kuma tana sawa su Hussein Pampers. Ta ce, haƙuri zaki, dole sai gobe, tunda dai yanzu diya ya fita, na san zai samo miki biza ɗin zuwa gobe zaki samu tafiya insha Allah. Zinar ba dan taso ba ta amsa, dan burinta bai wuce ta je ta yi ido biyu da dadinta ta ji wace ce wannan da ta ce matarsa ce. Matar ta tsaya mata a rai don ko ido ta rufe ita take gani. Misalin ƙarfe 2:30 jirgin Hajiyar ya ɗaga zuwa Najeriya. Da ke an saki hanya shi yasa kowa yake son ya wuce gida. Ishan duk yanda ya so ya samu jirgin rana ya rasa, sai dai na 12 na dare, shi ma dan wani babba ne shi yasa ya samu hakan. Ko da mijin matar ya dawo ya tabbatar da Zinat ba za ta samu jirgin ba sai dai jibi. Dan takaici har kuka ta idan ma matar na ƙoƙarin kwantar mata da hankali. Ga kuma rainon su Hussein da take yi mata. Burin su abun ta shine idan za su sha nono ne, a nan ne ma take tambayar me ya kawo Zinat ɗin. Sai ta ce mata Zinat ɗin ce mata take antinta ce ta zo nema, kuma sai hakan ta faru domin takura mata take akan wa ta zo nema. Ta gama tsorata da ƙasar, don haka gida kawai take son komawa. Tun kan jirgin sa ya tashi ya gama bayanin halin da yake ciki. Dan ma nan ɗin duk ya gama bazawa akan neman ta. Amma ina na haka ya ce a gaggawa shigar da kes ɗin. Washe gari misalin ƙarfe 9 na safe jirgin sa ya sauka. Tun a airport ɗin aka karɓi address ɗin ba tare da ya duba komai a jikin katin ba. Momi ba ta gida sai Fauziya da Dadi da bakinsu da suke zaune a falon. Fauziya ta cika da mamakin yau ga mahaifiyar Zinat. Shin ya za ta ji? Bata gama mamaki ba ta ji abin da ya firgita ta jin mama na faɗin tabbas Zinat ɗinta ta je har wajenta, amma kuma an samu akasi. Ba sa tare a yanzu. Kwankwasa da aka yi ne dawo da su cikin tunaninsu. Daɗi ya ba da izinin mai gadi ya shigo. Yana faɗin, ranka ya daɗe, polisawa ne a waje suke sallama. Polis kuma a gidana? Fita suka yi ga baki ɗayansu yayin da sanin kowaye shi yasa su gaisar da shi a mutunce, sannan suka yi bayanin wanda aka ba su umarnin su kama. Da mamaki Fauzi ta ce, daɗin Hibbat kenan fa. Anya ko ya san wace ce ita? Matsa ta kusa da polis ɗin za ta sake magana, ɗaya daga cikinsu ya ɗaga mata hannu tare da faɗin, "Oke, mun gane me kuke nufi, kuma mun san alakar ku da shi, amma kuma abin da za ku gane a nan shine wannan takarda ce daga kotu direct, ba ma police ba, kuma a gobe yake so a zauna, don haka adalci ɗaya za mu yi muku, sanin matsayin ku duk wanda yake ƙarar ba mu san me matsayin ta ba, amma duk da haka ba za mu tafi da ita ba, sai dai kuma duk wani bayani kuna iya yin sa gobe a kotu da misalin ƙarfe 11 na safe insha Allah." Ya karasa faɗa yana mai mika musu doguwar takardar da take daga kotu. Misalin ƙarfe 9 na safe jirgin su Zinat ya sauka, na haka kai tsaye ta gidansu da sabida nan za ta ji ƙarin bayani daga bakin dadinta. Mai gadin da murnar sa ya yi mata sannu da zuwa. A gajiye take sosai, na haka sama sama take amsa mishi tare da wucewa ciki, tana ji kamar za ta yadda Hassan da ke hannunta. Shiru take jin gidan ba kowa, ta ga hannunta daidai handle ɗin falon kenan ta ji an turo. Da sauri ce baya don ƙofar tana saitin kan Hassan.
Kallon kallo suka tsaya yi da wadda ta turo ƙofar, ba kowa bace illa Fauziya. Ita Zinat na mata kallon rashin fahimta don ta kamar bata yi farin ciki da ganinta ba, yayin da Fauzi ke cike da fargabar labarin da za ta ji, saboda ko kaɗan ba za ta ji daɗi ba, ga farin ciki ga kuma baƙin ciki. Ko kan ta gama tunani tuni Zinat ɗin ta kama hannunta tana tambayar ta. Lafiya kuwa Fauzi, shin ko wani abu ya faru ne na ganki haka? Fauzi saurin zame hannunta ce tana mai ƙirƙirar murmushi a fuskarta tare da karɓar Hassan ɗin, tana mai rungume, sannan ta ce ma Zinat ɗin, wuce ciki mu je ki huta. Zinat ta kalle ta na ɗan wasu sakanni abinka da lauya, sai ta gano cewa tana ɓoye mata wani abu. Matsowa ce kusa da ita ta ce, Fauzi, ina daji na yake? Fauzi ce ta ɗan sosa kai sanin cewa kowa na gidan yana kotu ɗin har momi kuwa. Bata amsa ba sai ƙoƙarin sake kama hannunta take kan ta zauna, amma kuma Zinat ta dakatar da ita tana faɗin, kin ga Fauzi, yanzu ba lokaci ba ne na wani kumbiya kumbiya. Ki fito fili ki min bayanin abin da ke faruwa yanzu, dan ni yanzu ina da buƙatar sanin inda daɗi yake. Ajiyar zuciya Fauzi ta saki sannan ta fara magana. Wallahi Zinat, mu ma abin ne ya zo a haka. Wai ko kin san matar da kika fara haɗuwa da ita a can ƙasar, to ita ce ainihin mahaifiyarki. Ita ce ainihin mahaifiyarki, take maimaitawa a cikin zuciyarta yayin da kunyarta ta kasa ɗaukan komai a cikin zancen. Sai tsinkayar Fauzi ta sake yi tana faɗin, sai dai kuma kash, abin takaici a nan shine an samu matsala tsakaninta da daɗin Hibbat. Dan yanzu haka su daɗi suna kotu inda ya kai ƙararta akan wani irin kallo da Zinat ke wa Fauzi ne yasa ta kasa ƙarasa a zancen nata. Da ƙyar ta buɗe baki ta ce wa Fauzi, me kike faɗa ne haka? Tun a cikin motar take ji ta rasa duk wani sukuni. Wace irin rayuwa ce wannan haka? Ta yaya Ishan zai yi ƙarar mahaifiyarta? Anya ko ya san me yake yi? Ai ko da ba a ce ba mahaifiyarta ba ce, ta yi girman da za a iya mata adalci a ƙin shari'a da ita. Lokacin da suka iso kotun ɗin, ko ta kan yaran bata ba, ta fita direct ta cikin kotun, babu wanda ya lura da ita bare ya hango ta. Hango kamilalliyar matar da yanzu take a matsayin mahaifiyarta a gare ta ta yi a tsaye a wajen da aka tanada saboda masu tuhuma. Kallonta take tare da ci gaba da shigowa har ta ƙarasa daidai gabanta tana fuskantar ta, idon ta tab da hawaye. Fitowa ya nufo wajen da ake gabatar da shari'a, kansa tsaye kamar an ce ya kalli gefen, idonsa ya sauka akan mafarkinsa, burin shi, tunaninsa da komai a rayuwarsa. Cikin wani irin tsananin murna da farin ciki ya doso ta kai tsaye ba tare da tunanin dubban mutanen da ke wajen ba. Ya kai hannu da nufin janyo ta jikinsa, wanda a daidai lokacin ne jikinta ya bata, take ta juyo, wanda ganin sa ya sa ta saurin barin wajen tare da nufar mahaifiyarta. Cikin wani irin yanayi ta rungume ta tare da sakin wani irin kuka mai tsuma a zuciyar mai sauraro. Ajiyar zuciya take saukewa wanda kana ganin sa kasan ta daɗe da wani tabo a cikin zuciyarta na babban rashi. Ai kuwa sosai ta ƙara sakin kuka.
Da mamaki ya saki baki yana kallon Zinat ɗin. Me hakan yake nufin? Shin ma wai a ina ta san matar? Da sauri ya nufi Zinat ɗin da nufin janye ta, wanda hakan ne ya sa Zinat a zafafa ta jiyo ta ɗaga hannunta da nufin ɗora mishi mari, tana wani irin wuce kamar wata zakanya. Kallon ƙwayar idonsa ta yi ya sa ta saurin yarfar da hannun tana mai cije baki. Alƙali ko sanin ko suwaye a cikin kotun ya sa ya buga kulkinsa tare da sallamar kowa. Nan take dadinta ne ya ƙaraso, ta saurin rungume tana kuka, yayin da Rayana ya taho da sauri ya rungume mahaifiyarsa yana zubar da ƙwalla tare da faɗin, wace irin kaddara ce wannan? Momi, na yi nadamar zuwa wannan ƙasar. Da ban je ba da hakan bai faru da ke ba, ni ne sanadi. Rufe mishi baki te tana kirkiro murmushi yayin da idanta akan Zinat da mahaifinta. Ta yi kewarsu sosai, mutanen nan biyu masu muhimmanci a rayuwarta. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.
Assalamu.